Gasar Premier, to za a iya cewa mafarkin Arsenal na lashe wannan gasa a wannan kaka ya zo ƙarshe.
To za a je waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi maraba da sanarwar da shugaba Trump ya yi ta tsawaita dakatar da buɗe wuta da Iran har sai an kammala tattaunawa. Mai magana da yawun Antonio Guterres ya bayyana hakan a matsayin mataki mai alfanu da zai bayar da damar diflomasiyya. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ya yi gargaɗin cewa Amurka za ta ci gaba da toshe tashoshin jiragen ruwa na Iran har sai Iran ɗin ta gabatar da abin da ya kira matsayi na bai ɗaya akan tattaunawar.
Throughout this conflict, Donald Trump has used social media.
Wakiliyar BBC ta ce duk tsawon lokacin wannan rikici Trump na amfani da shafin sada zumunta da sanarwa a talabijin ya yi gargaɗi tsatsaura a kan Iran. Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif, wanda ke shirya da karɓar bakuncin tattaunawar, ya ce yana fatan ɓangarorin biyu za su ci gaba da mutunta dakatar da buɗe wutar. Rahotanni na cewa dakarun Iran sun kai hari kan wani jirgin ruwa ɗauke da sundukai ko kwantenoni a mashigar Hormuz hari. Hukumar kula da harkokin ruwa ta Birtaniya ta ce ta samu rahoto daga wani jirgin ruwa da sojojin juyin juhali na Iran suka kai wa hari. Ta ce harin ya lalata ɓangaren tukin jirgin da na dakon kaya sosai, amma dai dukkanin ma'aikatansa kalau suke. Ba dai san jirgin ko na wane ne ba ko kuma na wace ƙasa ne. Kamfanin dillancin labarai na Lebanon ya ce wani harin cikin dare na jirgin sama mara matuki na Isra'ila ya kashe mutum ɗaya da raunata wasu biyu a kusa da garin Aljabrur da ke kwarin Beka a wato a ƙasar ta Lebanon. Tun da farko dai Hezbollah ta ce ta kaddamar da hare-hare na jiragen sama marasa matuƙa da kuma harba makaman roka zuwa arewacin Isra'ila. Tun a makon da ya gabata aka yi yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta, to amma kuma dukkanin ɓangarorin biyu na zargin juna da saɓata. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Kamfanin da ya kirkiro manhajar Chat GPT ya musanta zargin taka rawa a wani mummunan harin bindiga da aka kai a Amurka bayan da masu gabatar da kara a Florida suka fara gudanar da binciken miyagun laifuka kan kamfanin. Babban lauyan gwamnatin jihar James Uthema ya ce manhajar ta bayar da shawara ga mutumin da aka zarga da kisan mutum biyu a wata jami'a a shekarar da ta gabata. Mr. Othema ya ce idan da Chat GPT mutum ne, to da zai fuskanci tuhuma ta kisan kai. Kamfanin ya bayyana kisan a matsayin abin takaici da ban tausayi, amma ya ce fasaharsa ba ta sa aikata abubuwan da suka saba doka ko kuma masu illa. Wani sabon rahoto ya nuna cewa sojojin haya na Colombia da ke samun goyon bayan haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun taimaka wa dakarun ƙungiyar RSF ta Sudan sake kama birnin Alfashir na Sudan a shekarar da ta wuce. Babban mai binciken ya ce wannan ne bincike na farko da ya tabbatar da cewa haɗaɗɗiyar Daular Laraba tana da alaƙa da ƙungiyar ta RSF ba tare da wata tantama ba.
And says the data shows various connections to the UAE.
Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyar ta ce bayanai sun nuna alaƙa daban-daban da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Ƙungiyar da ta yi binciken da Critical Insights Group ta ce haɗaɗɗiyar daular Larabawa da sojojin na Colombia na da alhakin laifukan azabtarwa da dakarun RSF suka yi a lokacin sake ƙwace birnin, wanda yana ɗaya daga cikin mummunar ta'asa da aka yi a yaƙin basasar na Sudan. Har kullum dai haɗaɗɗiyar daular Larabawa na musanta taimakawa ƙungiyar ko kuma dakarun na RSF. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da ke tafe. Kamar yadda aka ji, wasu rahotanni na cewa dakarun Iran sun kai hari kan wani jirgin ruwan dakon kaya a yankin mashigar Hormuz. Kafar yada labaran harkokin labaran ruwan Birtaniya ta ce ta samu rahoton cewa jirgin dakon kayan da dakarun juyi jihali na Iran suka kai wa harin. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Bayanai sun nuna cewar jirgin ruwan dakon kayan dai ya lalace sakamakon harin da dakarun Iran ɗin suka kai kansa, amma dukkan jami'ai da ma'aikatan da ke cikin jirgin suna nan cikin ƙoshin lafiya, sai dai har yanzu ba a iya kai ga tantance jirgin ruwan mallakin wace ƙasa ba ne. A wani labarin kuma, kamfanin dillancin labarai na Lebanon ya rawaito cewar an halaka mutum guda tare da raunata wasu mutum biyu a wani hari da Isra'ila ta kai Bika da ke da nisan mil 25 kudu maso gabashin Beirut, babban birnin na Lebanon.
Kamfanin dillancin labarai na ƙasar ta Lebanon ya ce Isra'ila ta kai harin ne da asubahin yau Laraba. Haka kuma ya ce dakarun Isra'ila na gyara tituna a yankin Wadi al-Salauki tare da rushe gidaje da shaguna Ait al-Shab, duk dai a kudancin Lebanon. Ko a jiya Talata sai da dakarun Isra'ila suka gargaɗi mazauna yankunan da su ƙauracewa biranen. Sai dai ko a daren jiya sai da mayaƙan Hezbollah suka harba makaman roka zuwa arewacin Isra'ila a wani mataki na karya yarjejeniyar zaman lafiya da dakarun Isra'ilan suka yi.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To yanzu kuma bari mu nufi jihar Jigawa a Najeriya, wadda ke wato arewa maso yammacin Najeriya, inda manoman alkama ke ci gaba da bayyana rashin jin daɗinsu akan rashin samun amfani mai yawa daga noman alkamar da suka yi. Manoman dai sun bayyana cewa matsaloli da dama, ciki har da matsalar iri da sauyin yanayi da tsadar man fetur, sun haddasa musu rashin samun riba mai yawa. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Bayanan da na tattaro daga wasu sassan jihar Jigawa na cewa manoman alkama da dama ne ke kokawa da rashin samun yabanya mai yawa daga noman da suka yi. Manoman sun ce irin da hukumomi suka ba su kuma suka ɗauki lokaci mai yawa suna amfani da shi ya ba da gudunmawa wajen rashin samun amfani mai yawa. Kamilu Mujtafa Ubayi wani manomi ne a ƙaramar hukumar Ringim, ya shaida min yadda noman alkamar ya kasance.
To gaskiya da shi muke ta amfani. Kamar wannan shekarar na noma hekta 2. Wannan hekta biyun a baya idan na noma su, gaskiya kowace hekta ina samun buhu 25, 25, 30, har 30 ma da wani abu. To a bana gaskiya abin da na samu a duk hektoci biyun bai buhu 26 na samu gaba ki hektoci biyun ba. Wanda wannan ya samu asali ne abin da ni nake zargi ko kuma nake tunani daga yanayi da ya canja, inda bana ba a samu sanyi sosai ba, an samu iska sosai. Sannan shi kan irin tunda mun yi amfani da shi, kamar irin ƙarfinsa ya fara raguwa. Sannan shi kan taki, gaskiya a bana ba mu samu dama mun yi amfani da taki mai tsada ba, saboda yanayin kasuwanni ko kuma yanayin taki ya yi tsada da yawa. Domin har ga Allah ita gwamnatin, tun daga kan gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin cikin jiha zuwa ƙaramar hukuma, ba su shiga cikin al'amuran manoma a wannan shekarar.
Shi kuwa Malam Bala Muhammad daga yankin Hadeja ya ce duk shekara yana noma hekta 4, amma a cewarsa bana abin da ya samu bai kai na sauran shekarun baya ba.
Bana noma dai an dai yi, amma dai magana ta gaskiya za mu iya cewa mun noma asara. Na farko, amfanin gonar bai da daraja, ba a same shi ba kuma a gonar Allah ya ɗauki albarka. Sakamakon dai a abin da muka yin, za a ga abin da muka noma ɗin a wai zancen ma riba ake ba, inda za a samu abin da aka yi ma ya dawo to da sauƙi. Amma magana ta Allah, an waye gari yau manomi in ya zo yi lissafi ya zauna ya ga abin da ya kai ya ga abin da ya samu a gona, sai dai ɗora hannunsa a ka. Wasu ma dai a taƙaice yanzu haka irin wanda suka yi noma da bashi, wasu ma sun fice sun bar garin iyayensu saboda sakamakon da inda aka tsinci kai dama kayan ara aka yi ko kuma hukuma ce ta ba da ko wani association ne ya ɗauka ya ba da ikarba aka yi aikin da zumar in sun fito, wato manufa in an yi harvesting za su biya su riƙe abin da Allah ya sa suka samu su koma aikin kafa ya rani. Da yau ga mun tsinci kanmu a cikin wani irin yanayi, kuma gwamnatin ta yi biris kamar ma ba talakawanta ba ne ko kuma su suka zaɓe ta suka yi aiki.
Amma kun sanar da hukumomi hal da kuka tsinci kanku ɗin misali?
Duk ba abin ba wanda ba tare muke faɗuwa da malaman gona muke tashi. Tunda ai da farko abin da ya fara faruwa a ibtila'i ne na kwari, su suka fara ba mu shawarar muna yin baron fisa idan mun yi bayi. Da haka kaga ko da yaushe muna tare da malaman gona.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar shugaban hukumar kula da harkokin noma na jihar Jigawa, Dr. Saifullahi Umar, amma bai amsa kiran wayar da saƙon SMS da na aika masa ba, amma rahotanni sun ambato shi yana tabbatar da cewa irin alkamar da aka raba wa manoma kusan 50,000 a shekarar 2024 zuwa shekara ta 2025 bai bayar da yabanyar da ake buƙata ba. To sai dai bai yi wani ƙarin haske game da makomar waɗannan manoma da suka tafka hasara ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Babban Bankin Najeriya (CBN) da Hukumar Kula da Sadarwa ta ƙasar (NCC) sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar da za ta ƙarfafa dandalin biyan kuɗi ta intanet da kuma bunƙasa hanyoyin musayar bayanai tsakanin ɓangarorin biyu. Haka zalika sun kuma ƙaddamar da wani kwamitin haɗin gwiwa da zai taimaka wajen magance matsalar yin zamba ta hanyar amfani da layukan waya, wani abu da suka ce yana barazana ga yunƙurin gwamnati na bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta intanet.
A yayin da ɗalibai da dama suka koma makaranta domin karatu a zango na uku, ko yaya kasuwa ta kasance wa masu sayar da jakunkuna da kayayyakin karatu?
Sunana Abubakar Suleiman Muhammad. Kullum ana samun kaya latest. Ta wani ɓangaren yanzu yanayin kasuwan ne gaskiya ya canja, ba irin na da ba. Yanzu abubuwa sun yi tsada, amma alhamdulillah tunda kayan makaranta ne ana ƙoƙarin ana siyan sa haka.
Kamfanin samar da motoci na biyu mafi girma a Indiya, Mahindra and Mahindra, na duba yiwuwar bunƙasa ayyukansa na haɗa motoci a Afirka ta Kudu a yayin da yake ƙoƙarin amfani da damar da yake da shi na ƙaruwar buƙatar motoci masu sauƙin farashi da kuma bunƙasa gasa. Masu ruwa da tsaki a fannin masana'antar samar da motoci a ƙasar sun ce yunƙurin bunƙasa ayyukan kamfanin na nuna yadda kamfanin ke ƙara bunƙasa a kasuwar Afirka ta Kudun. Gwamnatin Trump ta soma tsara yadda za ta mayar da biliyoyin dalolin da ta karɓa a matsayin haraji, wanda Kotun Kolin Amurka ta soke a watan Fabrairu. Kamfanoni za su iya shigar da buƙatar su ta intanet kan a dawo musu da kuɗaɗensu waɗanda suka biya ƙarƙashin ƙarin harajin da Shugaba Trump ya yi. Kotun Harkokin Kasuwanci na Duniya ta Amurka ta umarci hukumar kwastam ta mayar da fiye da dala biliyan 160.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. To yanzu ƙarfe 8 na safe ne saura minti 17 a 'yan gora da ke jihar Katsina da kuma ɗan gora da ke jihar Kano, duka a Najeriya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su. Sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To a farkon shirin an ji cewa wani sabon rahoto ya nuna cewa sojojin haya na Colombia da ke samun goyon bayan haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun taimaka ƙungiyar RSF a yaƙin Sudan. To a Najeriya ana ci gaba da suka a kafofin sada zumunta sakamakon wasu kalamai da shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, wato Femi Gbajabiamila, ya yi a wani bidiyo, inda ya ƙarfafa gwiwar wani ɗan majalisar wakilai Leke Abejide cewa ya tsaya cikin jam'iyyar hamayya ta ADC don ya tarwatsa ta. Ita ma dai jam'iyyar ta ADC ta mayar da martani kan wannan batu, tana cewa zargin da take ta yi game da kulle-kullen da jam'iyyar APC da gwamnatin ta suke yi na ƙasar jam'iyyun hamayya ya tabbata. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Hoton bidiyon da ya nuna Femi Gbajabiamila, shugaban ma'aikata a fadar shugaban Najeriya, Bola Ahmed Tinubu, yana yin jawabi a wajen wata liyafar bikin cika shekara 50 da haihuwa na mai ɗakin ɗan majalisar wakilai ta tarayya, Honorable Leke Abejide, da aka yi a babban birnin tarayya Abuja. Inda shugaban ma'aikatan ya zuga ɗan majalisar wakilan, wanda ɗan ɓangaren Nafi'u Bala Gombe na jam'iyyar adawa ta ADC ne, cikin kalamai irin na gegece.
Honorable Abejide, I know you to be a committed party man. I know you to be a fighter.
Honorable Abejide, na san kai jajirtaccen ɗan jam'iyya ne, na san kai gwarzo ne, kuma na san kai mutum ne wanda baya so a cuce ka. Saboda haka kiran da nake gare ka shine ka tsaya cikin wannan jam'iyya ta ADC, ka yaƙe su, ka wargaza su. Muna jin daɗin abin da kake yi, ci gaba.
Continue.
Waɗannan kalamai dai suna ta jawo martani, wanda na baya-bayan nan ya fito ne daga ita jam'iyyar adawa ta ADC, wadda ɗaya daga cikin masu magana da yawunta, Faisal Kabir, wanda ya ce yanzu dai abin ɓoye ya fito fili.
Na farko dai mu a wajenmu da kuma dukkanin wasu masu bibiyan abubuwan da suke faruwa, babu abin da ya mana da mamaki sai dai abin da ya tabbatar mana da zargin da muke yi, wanda wasu suke ɗaukar shi a matsayin zargi, to wannan ya tabbatar da maganganun da muke yi. Waɗannan mutanen tun da farko su ne suka rufe jam'iyyar PDP, su ne suka rufe jam'iyyar SDP, su ne suka rufe jam'iyyar NNPP, su ne suka rufe jam'iyyar Labour Party, saboda ba sa ƙaunar su ga cewa wata jam'iyya ta fuskance su a zaɓe 2027. So waɗannan mutanen yanzu ma su ne suka taru tun da farkon higar jam'iyyar mu ta ADC suke ta ƙoƙarin sai sun rufe wannan jam'iyyar, kuma da yardar Ubangiji muna mai tabbatar musu cewa ba za su taɓa yin nasara ba, domin yaƙi ne ba wai da jam'iyyar haɗaka ta ADC ba, da mutanen Najeriya gaba ɗaya.
To amma kuma sai aga kamar wannan wani hasashe ne ko zargi kuke yi kawai.
Ai ya wuce hasahe, ai duk abin da bai faru a wajen rufe jam'iyyun adawa mutanen nan babu wanda ba su yi ba. Sun hana mu wajen da ba mu buɗe ofishin jam'iyya, sun hana mu wajen da ba mu yi taro mu ƙaddamar da jam'iyya, sun hana mu inda ba mu yi taro domin tabbatar da shugabancin jam'iyyar mu. Sun je kotu suna amfani da wani mutum wanda bai ma san inda ya dosa ba, amma suna amfani da shi domin su kawo mana cikas akan gudanar da al'amuran mu da muka sa a gaba na ceto Najeriya da ƙwato Najeriya daga halin da take ciki ba. So duk wani mutum da yake Najeriya ya san dai wannan wanda yake kalubalantar mu a yanzu mutum ne wanda bai ma san me zai yi ba, barantana har a ce bai iya kalubalantar mu idan dai ba wasu ne a gefe suke ɗaukar nauyin shi ba. To don haka wannan abu ne babu magana zargi, abu ne wanda yake a fili, ko mutum bai yin siyasa ya san wannan abun, wannan wanda suke wannan rigima ba su ne ake rigima da su ba, da gwamnatin tarayya ake rigima.
Jam'iyyar APC da gwamnatin ta dai kan musanta ire-iren waɗannan zarge-zarge a duk lokacin da 'yan adawa suka yi su. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu da shiga filin. Fabio Capello ya gargaɗi Thomas Tuchel da ya kawar da tsoro a tawagar Ingila idan har suna son lashe kofin duniya a bana. Capello ya taɓa horar da Ingila tsakanin 2007 zuwa 2012 a gasar 2010 Afirka ta Kudu, inda aka yi waje da ita a zagayen 'yan 16 hannun Jamus. Sai dai Gareth Southgate ya kai ƙasar wasan ƙarshe Euro 2020 da 2024 da kuma zagayen dabda ƙarshe a kofin duniya 2018 a Rasha. Tawagar ƙarƙashin Tuchel ta lashe dukkan karawa takwas a neman tikitin shiga gasar kofin duniya ba tare da ƙwallo ya shiga ragarta ba. Ingila tana rukunin da ya haɗa da Croatia da Ghana da kuma Panama gasar da za a Amurka da Canada da kuma Mexico. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya tabbatar da cewar Rodri ba zai buga wasan da za su kara da Burnley a yau Laraba ba gasar Premier League sakamakon jinya. City ta gwanda sanin cewa da zarar ta yi nasara cin biyu babu ko ɗaya za ta karɓe jan ragamar teburin babbar gasar ta mola ta Ingila daga hannun Arsenal.
Sunana Nasiba Shehu Alhassan mai Man City. Wasan da za mu yi yau, insha Allahu dole ne ma mu ci wannan wasa, saboda wannan wasan da za mu yi shine zai ba mu daman zama a teburi na ɗaya. Don haka insha Allahu ina da ƙarfin gwiwa cewa za mu yi nasara.
Sunana Salisu mai Man City. Ganin irin yadda muka fafata da Arsenal a makon da ya gabata, wasa ne wanda kawai zamu iya cewa zamu ci ne domin mu je mu haye teburin gasar Premier England, wanda kuma daga wannan hawan koda da ƙwallo ne muka sake aka sake muka hau wannan teburin, zai yi matuƙar wahala mu sako, saboda bayan mu fara ba mun yi irin wannan abun akan ƙungiyar ƙwallon kafar Manchester United a baya. Don haka zamu ƙara maimaitawa akan ƙungiyar ƙwallon kafar Arsenal.
Wasu magoya bayan Manchester City kenan. To koya mahimmancin wannan wasa ga Manchester City? Ga Sadiq Dan Ustaz.
To wasa ne gaskiya da yake da matuƙar muhimmanci a wajen ita Manchester City, domin idan ka duba kusan za a ce maki 3 ne tsakanin ita Manchester City din da mai jagoranta teburin gasar Premier, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kuma wannan nasara ita ce za ta ba ta dama ta ɗarewa mataki na ɗaya, wadda kuma da dama na ganin cewa matuƙar ita Manchester City din ta samu damar ɗarewa mataki na ɗaya a teburin gasar Premier, to za a iya cewa mafarkin Arsenal na lashe wannan gasa a wannan kaka ya zo ƙarshe. Za a iya cewa Arsenal ɗin ta jera kusan shekaru 4 kenan tana karewa a mataki na biyu, saɓanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ta yunƙuro a kakar da ta gabata kuma ta yi nasarar lashe wannan gasa. Domin abu ne mai matuƙar wahala a ce ita Manchester City ɗin ta samu ɗarewa wannan mataki na ɗaya kuma ta yi wasa ta sauko. Da dama na ganin cewa Arsenal ta ɓarar da dama tun daga karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth.
Sadiq Dan Ustaz kenan, ɗan jarida mai sharhin kan wasanni. A jiya Chelsea ta yi wasa na biyar a jere tana shan kashi kuma ba tare da ta ci ƙwallo ba a Premier League. Rabon da ta irin wannan rashin ƙwazon tun Nuwambar 1912, wato shekara 114 da suka wuce. Ƙungiyar Stamford Bridge ta yi rashin nasara da ci 3-0 ko dai a gidan Brighton a wasan mako na 34, kuma wasan farko ma Brighton ce ta je ta ci 3-1 a gidan Chelsea. Ga ɗan jarida Habibu a Jawaya da wakin dakata.
Gaskiya wannan ba mataki ba ne mai kyau da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take tafiya, duba da cewa kakar ta rage sauran mako 4 a karkare, kuma yanzu ake gudun yaya da kanin wani saboda samun gasar rukuni na 'yan biyar ɗin farko wanda za su fafata a gasar zakarin nahiyar Turai a kaka mai zuwa, wanda za su fito daga kulablukan ƙasar Ingila. Gaskiya wannan ba mataki ba ne mai kyau da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take ciki yanzu, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea idan ba ta yi da Gaske ba, akwai kungiyoyi irin su Brighton din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da irin su sauran kungiyoyi ma da za su iya hawa samanta a teburi, wanda idan har Chelsea ba su dage ba, ko gasar Conference UEFA aji na uku ba za su iya samu ba. Gaskiya Chelsea sai sun yi da gaske. Habibu Ajawaya da Wakin Dakata.
Andoni Iraola ya yi na'am da Burma ta yanke shawarar mai gurbinsa da Makoros da zarar an kare kakar bana. Ana tare da cewa Iraola zai koma horar da Athletic Bilbao wadda yi wa ta mola sama da karawa 400. Ya mai gurbin Gary O'Neil ranar 19 ga watan Yulin 2023, ya ja ragamar wasa 122 da cin 45 da cin zara 37, aka doke shi 40. Burma wadda ta yi karawa 13 a jere ba tare da rashin nasara ba kawo yanzu za ta yi Leeds United masauki a Premier League idan an jima. A wasan farko cikin watan Satumba sun tashi 2-2 a Elland Road. Ƙungiyoyin da ke buga Championship, gasa mai daraja ta biyu a Ingila, sun gada ƙuri'ar amince da a fara amfani da fasahar da ke taimaka alkalin wasan yanke hukunci, wato VAR, baɗi. Tsarin da aka yi wa lakabi da Football Video Support wani salo ne na VAR da ke amfani da na'urar da ke naɗar abin da ya faru yayin wasa da ake baiwa kowane koci damar neman bitar hukunci har karo biyu. Tun farko an sa ran fara amfani da ita daga watan Agusta. A halin yanzu ana amfani da tsarin VAR a gasa mai daraja ta biyu a ƙasashen Spaniya da Italy da Jamus. Haka kuma ana shirin shigo da tsarin a Ligue 1 ta Faransa. A yau ne za a ɓarje gumi a gasar La Liga mako na 32 da za a yi karawa uku tsakanin Elche da Atletico Madrid, Real Sociedad da Getafe da wanda Barcelona za ta yi Celta Vigo masauki a Camp Nou. A jiya ne Real Madrid ta doke Alaves 2-1, kenan sauran tazarar maki 6 tsakanin Barcelona ta ɗaya da Real Madrid ta biyu, wadda ke dab da ƙare kakan nan ba tare da lashe kofi ko da na shayi ba kamar yadda ta yi a bara. Bari na karkare da sakamakon damben gargajiya da aka buga a jiya gidan wasa da ke Ado Bayero Square Kano, Najeriya. An tashi ba kare bin damo tsakanin shagon tashe da mai kuka da na shagon babba da shagon Sama'ila. A yau kuma ake sa ran buga dambabi masu zafi tsakanin Alasan shagon bagon 'yan sanda da Alimbata Isarka da kuma na bahagon Manca da mai Takwasara. Kai ga 'yan dambe, rauni targade karaya, Allah ya kare.
To a gaida Muhammad Abdul labarin wasanni. To a Kenya akwai kusan ƙararraki ko batutuwa 100 na yaran da sojojin Burtaniya da aka girke a ƙasar suka haifa. Da yawansu dai waɗannan yara yanzu sun girma amma ba su san mahaifan nasu ba, waɗanda tuni suka bar ƙasar kuma ba su sake komawa ba. To yanzu dai BBC ta gudanar da wani bincike inda aka yi amfani da ƙwayoyin halitta wajen gano waɗannan mazaje, aka kuma kai su kotun koli ta iyalai a Ingila a karan farko. Ga rahoto akan wannan bincike.
So you guys have all been waiting very patiently, I see.
Kun daɗe kuna ta haƙurin jira. Na ga 'ya'yanku suna ta jira cikin haƙuri.
A watan Disambar 2024 ne wasu mata suka cika makil a wani ɗakin da ke bayan wani wurin shan gahawa a wani gari mai suna Nanyuki a Kenya. Dukkaninsu suna da yara kuma sun yi imanin cewa 'ya'yan sojojin Birtaniya ne waɗanda suka ce yanzu sun kasa tallafa musu.
We will try as hard as we can.
Za mu iya ƙoƙarinmu. Za a yi amfani da kowace dama. Za kuma mu yi ƙoƙarin zuwa kotu.
Sun zo nan ne domin haɗuwa da ƙungiyar lauyoyi da masana ilimin halitta. Suna neman waɗanda za su taimaka domin samun sauyi a rayuwarsu.
I can't promise you will find them. I can promise you we will work very
Bani da tabbacin za mu same su, amma zan iya alkawarin za mu yi iya ƙoƙarinmu kan wannan batun.
Wani lauya ɗan Birtaniya, James Neto, da abokin aikinsa sun zo domin karɓar samfurin ƙwayoyin halitta na DNA, inda za su yi amfani da kundin bayanai na DNA kamar na kamfanin Ancestry domin ƙoƙarin gano sojojin iyayen yaran. A nan ne na haɗu da Kati, 'yar shekara 18.
So I just lie down, look at the ceiling, and I'm like,
Na kwanta na kalli silin, ina tunanin idan har yana nan, hakan zai kasance wata sabuwar rayuwa kuma zan yi farin ciki.
Ta yi imanin cewa mahaifinta sojan Birtaniya ne, kuma ta hanyar wannan aikin tana fatan za su haɗu.
It's in DNA, literally. I can't escape it because
Daga ƙwayoyin halitta ne, kuma ba zan guje wa hakan ba, saboda wani tunani da nake yi shine a hankali za mu saba. Wani tunani da kuma nake yi shine ai bai damu ba.
An yi wa Maggie baiko da mahaifin Kati, amma lokacin da tana da wata 7 da haihuwa ba ƙara ganinsa ba. Sun shafa lokaci suna neman sa, kuma Kati ta Ta tura masa saƙo ta Facebook shekaru da dama, amma bai taɓa mayar mata da amsa ba.
I knew I was talking to a ghost.
Na san cewa ina magana ne da fatalwa. Kawai na haƙura, kamar ina rubuta wani labari. Ina magana da wanda baya nan.
A nan London, an bayar da samfurin ƙwayoyin halittar, kuma bayan gano waɗanda suka yi daidai, lauyoyi sun yi ƙoƙarin gano mahaifin.
Kathy, hey, it's great to see you again.
Kathy, abun farin ciki ne sake ganinki, da fatan kina lafiya. Duka waɗannan kamar almara. Idan kika haɗa su, za ki fahimci cewa wannan mutumin baya magana. Ga alama dai wannan shine mahaifinki.
Quite likely that this gentleman is your dad. How do you feel about it?
Ya kika ji da wannan?
Ni na ɗan shiga ruɗani, amma ban cire tsammani ba.
Yeah.
Daga nan James ya haɗa batun Kati da sauran zuwa babbar kotun shari'ar iyali a Ingila da Wales.
Nothing like this has ever been done before.
Ba a taɓa samun haka a baya ba, a ce an saurari waɗannan shari'o'in a lokaci guda. Kuma abin mamaki, dukkaninsu sun shafi sojojin Burtaniya. Wannan ta kasance rana mai mahimmanci, na yi wa waɗannan yaran murna ƙwarai.
I'm so happy for these kids.
Kotu ta tabbatar da mahaifin Kati, kuma hakan na nufin za a saka sunansa a takardar shaidar haihuwarta, kuma za ta iya shigar da bukatunta na zama 'yar Birtaniya. Zuwa yanzu dai akwai ƙararraki 20 a gaban kotu, kuma wasu da dama na kan hanya.
A gaida Aisha Sharif.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp.